Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayyo rayuwa. Babi na 27. Washe gari ƙarfe 10 Anti Naja, Anti Rabi da sauran 'yan uwa suka kai Badariya nata sabon gidan da Baffan Lagos ya saya musu a Galba Adamawa. Ko mai karatu wannan gida ya ƙawatu. Duk iya tunanin mai karatu wannan gida sai ya ɗauki lokaci wurin tunanin gidan. Haƙiƙa Baffan Lagos ya nuna musu gata, ya narka musu dukiya wanda tunaninsa bai taɓa basu ba. Bayan sun gama mata duk wani gyara da ya kamata, suka ɗaura girki suka ci suka yi nas, sannan suka tafi. Iya kyautatawa Badariya tana ma Faisal hira ne kaɗai ba ta iya yi mashi. Amma ƙa'ida ne kullum da safe bayan ta ba da breakfast ɗin shi sannan ta shige ɗaki. Lokacin abincin rana ne dai baya gida, sai yamma yake shigowa. Don haka sai dare shi ma wani lokaci kafin ya dawo ta yi barci. In kuma ya tadda ta tana kallo, ta yi mashi sannu da zuwa. Za su ci gaba da kallo, amma kowa da tunanin shi. Faisal tsabar nauyin Badariya da yake ji ne yasa ya ƙyale ta, amma yana cikin damuwa domin yana daga cikin abin da yake hana shi ne a gida. Ita ko a nata zuciyar tana ganin tunda bata da wani mamora ne yasa ya ƙyale ta. A duk lokacin da ta kaɗaita takan yi kuka mara misali. Har ta yi Allah ya isa ga duk wanda ya jefa ta a halin ƙaƙa na ƙayi. Ta kalli a bayan Faisal ya yi saurin kau da kanshi gefe ta ce, "Sai da safe." Ya amsa da "Allah ya kai mu," amma da sai kuma ya shiru. Ta tsaya tana sauraron shi, sai ya ce, "Ko da yake shi kenan, bar shi ma sai da safe." Ta yi gaba da sauri saboda ta tsargu da irin kallon da yake mata. Ta mai da ajiyar zuciya da ƙarfi, sannan ya riƙe kanshi da ke barazanar fashewa saboda tsabar sarawan da yake yi. A haka ya ci gaba da kallon, sai dai baya fahimtar komai. A daddafe ya shige ɗaki domin ya kwanta. Tsabar tunanin da Badariya ta sa ma ranta ya sa kanta ya fara ciwo. Daga ƙarshe zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ta rinƙa karkarwa, haƙoranta na buge juna. Ta duƙunƙune a bargo. Faisal da ƙyar ya watsa ruwa ya sha magani. Sai wurin ƙarfe 2 barci ya ɗauke shi. Don haka ne bai farka ba sai wurin ƙarfe 7 na safe ya farka. Haske ne ma ya farkar da shi, da sauri ya kalli agogon da ke jikin gadon. Ya dira da sauri ya ɗaura alwala ya yi sallah. Bayan ya gama shiryawa tsaf, ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta. Sannan ya nufi wurin da aka tanada domin cin abinci a lokacin ƙarfe 8:30 na safe. Sai dai ya tadda wurin wayan, ya koma kan kujera ya zauna. Yana jiran fitowarta har misalin rabin awa. Zuciyar shi ne ya shiga raya mashi anya lafiya kuwa, domin Badariya ba ta kai wannan lokacin ba ta fito ba. Daga ƙarshe zuciyarsa ya bashi ya duba kicin ɗin ya gani. Ya miƙe jikin shi ko ƙwari babu. Sai dai kicin ɗin wayan da alamar ma ba a shigo ba. Gaban shi ya faɗi ras a bayyane ya ce, "To ina Badariya ta shiga ne?" Ya juya cikin zafin nama, ɗakin Badariya ya nufa ya tura a hankali. Bata a falonta, ƙirjin shi yana bugawa ya nufi uwar ɗaki. A sanye ya yi sallama, halin da ya ganta ne ya sa ya ƙarasa shiga da gudu ya yaye bargon yana faɗin, "Lafiya Badar?" Maganar ta ta tsaya a maƙoshin shi saboda yanda ya ganta. Ƙut ya hiɗiye wani kakkauran yawo, ita ko duk ƙoƙarinta bai wuce ta ja bargonta ta rufe jikinta ba. Saboda wata 'yar ƙaramar farar vest ne a jikinta, amma ya riƙe bargon gam saboda tsabar shagala da ya yi. Ƙoƙarin amai ya ji tana yi, sannan ya dawo hayyacin shi. Ta yunƙura da sauri amma ina, ta koma yarab saboda rashin ƙarfi a jikinta. Ga aman ya ƙi fitowa. Faisal ya ruɗe iya ruɗewa ya ce, "Baki ci abinci ba ne?" Ta ɗaga kai da ƙyar alamar in. Ya sauka da sauri ya haɗo mata shayi mai kauri ya haye gadon a hankali ya ɗauko wani ƙaramin baho. Ya wanke mata baki. Ya shiga bata a hankali. Ko rabin kwaf ɗin bata sha ba ta wanke su da amai dukansu. Faisal ya ƙara firgita, ta koma ya ta kwanta. Sai numfashi take yi sama-sama. Ga zafin da jikinta ya ɗauka rau. Ya cire kayan jikin shi da suka ɓaci, gashi ba wasu kayan shi a ɗakinta. Haka ya zauna daga shi sai singlet da shatnika. Ga gadon duk ya ɓaci, ya buɗe durowan gadon ya ɗauko wani zanen gadon. Ya ajiye a gefe ya buɗe sif ɗinta. Wani ɗan ƙaramin doguwar riga ya ɗauko saboda rashin ƙarfi tana kallon shi ya cire na jikinta ya sauya mata wasu. Ya ɗauke ta cak ya ajiye a kan kujera, ya cire zanen gadon ya sa wani. Sannan ya mayar da ita, duk ya haɗa zufa. Ya miƙe da sauri ya shiga bayi, ruwa ya ɗebo a ƙaramin baho da tawul ya dawo a hankali yake tsoma tawul ɗin a ruwa. Yana matsewa sai ya manna mata a goshi. Tana faɗin wash, yana cikin mata sannu kamar zai yi kuka. Sai da ya ji jikinta ya yi sanyi sannan ya daina. Kicin ya nufa da sauri ya soya ƙwai ya haɗo wani shayin ya rinƙa bata. Ba laifi ta ɗan sha da dama. Da kanta ta girgiza mishi kai alamar ta ƙoshi. Ya ɓullo maganin zazzaɓi ya bata, da ƙyar ta sha saboda ba ma'abociyar shan magani ba ce. Ta koma ta kwanta.
Tana mayar da numfashi a hankali a hankali. Ta lamshe idanuwanta saboda ba ta son ganin shi babu cikakkun kaya. Cikin salo ya miƙa mata tausa, wani daddaɗan barci ne ya awon gaba da ita. Ya saki ajiyar zuciya cike da tausayi ya gyara mata kwanciyarta. Sannan ya kwashe kayayyakin da ta ɓata da amai ya shiga toilet ya wanke su tsaf. Ya shanya su sannan ya nufi ɗakin shi. Ƙananan kaya ya sanya ya samu ya karya ya koma ɗakin. Har lokacin tana barci, ya ƙura mata idanu ko ƙiftawa baya yi. Ya ga ta ƙara mishi kyau, ta yi fayo da ita a ƙirjin shi ya ba da dam, saboda wani irin abu da ya tsirga mashi. Ya hau gadon sosai ya dawo ta jikin shi ya kwantar, shi kuma ya jingina da matashi. Sai misalin 12:30 na rana ta farka, tana buɗe ido ta ganta a jikin shi. Ta yunƙura da sauri za ta tashi ya riƙe ta gam ya ce, "Koma ki kwanta kawai, har yanzu jikinki ba ƙwari." Haka ta koma ta yi lamo ba don taso ba. Gashi ya ƙi sakinta, ta kulle idanuwan ta gam har barci ya kuma ɗaukanta. Ƙarfe 3 na rana ta farka ta waiwaya bata gan shi ba. Ta saki ajiyar zuciya da ƙarfi, ba laifi jikin nata kuma zazzaɓin ya sauka. Ta shiga toilet ta sallo wanka, ta ɗaura alwala ta zo ta ba da faralin azahar, ta ɗan matsattsaka lotion da powder ta ɗauki dogon riga ta saka. Tana cikin fesa turare ya shigo. Ganinta a tsaye ya sa ya faɗaɗa fara'ar shi ya ce, "Ye kai mai jikin ne haka? Har kin ji ƙarfin yin wanka, ai da kin bari na zo na yi miki. Ke da baki da lafiya. To yanzu ya kike jin jikin naki? Ko sai mun je asibitin?" Kai Badariya ta sunkuyar a ƙasa saboda ba ta son su haɗa ido. Cikin sanyin murya ta ce, "A'a, ba sai an je asibitin ba, na ji sauƙi sosai. Ƙarfi ne dai har yanzu bani da shi." Faisal ya ce, "Alhamdulillah, shi ma a hankali zai zo. Yanzu sai ki ƙoƙarta ki zo mu je falo mu ci abinci. Yanzun nan na gama." Ta ware ido cike da mamaki sannan ta ce, "Haba, da kanka ka girka, da ka bari na tashi na yi." Ya gajeren dariya ce, "Haba Badariya, saboda ba ni da imani kina ciwon ne zaki shiga kicin? To ai ni lafiyar ki tafi min komai a duniya. In ma ba za ki iya zuwa falon ba sai in ɗauko miki abincin ki ci a nan. Amanar ki aka bani, in na bari wani abu ya same ki mai zan ce ma Allah, mai kuma zan ce ma iyayenmu? Sannan nake maki Badariya, ba na yi wa kaina. A kullum burina bai wuce in ganki cikin farin ciki ba. Abin da duk zai ɗaga miki hankali ko ya ɓata miki rai Badariya, wallahi ba na son shi. Kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare." Badariya bata san sanda ta isa wurin shi ba, ta rungume shi sannan ta fashe da kuka ta ce, "Ka yafe min Hamma Faisal, haƙiƙa na zama mara adalci da na kasa ɗaukar damuwarka saitawa. Ka yi min duk cikar halarci, Allah ya saka maka da alkhairin shi." Ya riƙe ta da ƙarfi ya ce, "A'a Badariya, ba ki yi min komai ba. Ke ɗin mutum ce, tunda kika iya aure na baccin mahaifiyata da ƴan uwana sun kasance masu manya-manyan laifuka a wurinki. Amma kullum kyautata min kike yi. Kin maida dukkanin al'amuranki ga Allah." Ta rufe mishi baki da hannunta sannan ta girgiza kai ta ce, "A'a, bana so kana wannan maganar, kai ɗin kayi min duk cikar halarci." Ya ja ta suka zauna a falo. Da kanshi ya rinƙa bata abincin har ta ƙoshi. Kai mai karatu, Allah da iko yake, wannan rana ya zamar ma Faisal abin alfahari. Domin ba zai iya mantawa da shi ba, ji yake yi tamkar a duniya bai taɓa farin ciki irin na wannan ranar ba. Washe gari da safe, misalin ƙarfe 7 na safe, Faisal ya gama kintsa wurin cin abinci tsaf, ya koma ya sallo wanka, sannan ya nufi wurin Badariya. Kicibis suka yi da juna, ita ma tana shirin fitowa, ya ɗaga hannu alamar jinjinawa, sannan ya rankwafa ya ce, "Ga irin naku dole ne in jinjina miki, takawarki lafiya gimbiyata, Allah ya ƙara miki lafiya. Dama haka kika ni fa bai cin al'amarin nan a gida ya same ki ƙaryatawa zan yi, domin ba wani wanda zai ce wani abu ya taɓa samun ki, ɗaya gaya min sirrin." Ta rufe fuskarta da sauri ta jingina da bango. Ya ƙarasa inda take yana kiciniyar cire mata hannu tana dagewa ya ce, "Ga wani ƙaton gizo-gizo nan zai hau maki jiki." Ta cire hannun a tsorace tana waige-waige. Ya tuntsire da dariya ya ce, "Matsoraciya, ba na amsa ta." Ta fice da gudu ya biyo bayanta, turus a falo ganin komai a jere a wurin cin abinci. Ya ƙaraso yana wani kashe ido, ya ce, "Ƙarasa mu je mu karya." Ta kalle shi irin na tuhumar nan, ya watsa hannuwan shi alamar bai gane ba, ta yi kwafa sannan ta ce, "Amma shi ne baka tashe ni ba." Ya kama haɗawa yana kwaikwayon maganar ta ya ce, "Wai ni na isa, ai dole in lallaɓa ki domin kin wahala jiyar nan, kar kuma ki haifa min ya mai kama da Najuwa. Dan wannan kira da kika yi mata yayi yawa." Ta bar wurin da sauri saboda fuskantar inda ya nufa, sannan a zuciyarta ta ce, "Ba za ka ji sirrin ba, wannan aikin 'yar mutan Zazzau ne." Cikin nishaɗi suka karya suka yi ƙats.
Kana suka ƙara komawa barci, zukatansu wal da ɗaya, kai ka ce ba su taɓa samun ɓacin rai ba. Sai misalin 5 rana suka tashi saboda kiran Ciroma da cikkunansu ya fara. A gurguje suka yi wanka, sannan suka dafa abu mai sauƙi cikin mintuna suka ci. Sati ɗaya da suka yi suna faranta ma junansu rai, cikin kwana 11 da aurensu ji suka yi kamar dama haka aka halicce su. Ɗaya baya iya rabuwa da ɗayan, gaba ɗayansu sun sangarta juna, suna tattalin juna tamkar ƙwai. Ranar da su Badariya suka cika kwana 10 da aure, ranar Yafin Dazile ta yi nufin gabatar da ƙudurinta. Ta gama tunaninta tsaf, sannan ta miƙe da sauri ta nufi uwar ɗakinta, ta ɗauko butar da ta jima tana adanawa, ta jujjuya ta kare mishi kallo tsaf, ta yi kwafa ta ɗaga butar sama, sannan ta ce, "Tabbas yau sai na fanshe dukkan wani baƙin cikin da kika sanya ni a duniyar nan, Badariya. Kanki ƙanin miji ya mare ni, kanki mijina ya dake ni ya zage ni, a ƙarshe ya juya min baya. Sannan ki ce za ki auri ɗana ki zauna lafiya, ina wallahi ƙaryarki ta sha ƙarya." Salamu alaikum, ta ji sallama, ta ƙara kasa kunne domin gazgata jin abin da kunnuwanta suka ji. Wato da gaske muryar Badariya ne, ta miƙe da sauri ta leƙa, tabbas ita ce. Yafin Dazile ta saki wata murmushi wanda Faisal da Badariya da ke tsaye suka rasa gane manufar hakan. Sannan ta ja tsaki, sannan ta saki labulen ta koma ɗaki. Faisal ya ce, "Ki yi ha." Badariya ta ɗaura hannunta a bakin shi ta ce, "Shh, ba na son ka ce komai, mu je kawai." Suka ƙarasa shiga suka zauna, Faisal ya fara gaishe ta, ta amsa a daƙile. Badariya da ke gaishe ta ko kallon inda take bata yi ba balle ta amsa. Haka suka ci gaba da zama. Kowa da abin da yake tunani. A zuciyar Yafin Dazile tunaninta ɗaya ne, ta ina za ta ɓallo ma Badariya ta yi amfani da abin da ke cikin butar. Wata zuciyar ya ce, "Kada ki yi wasa da damar ki, ki ja ta a jiki kawai yanzu ta yi." Wata zuciyar ta ce, "Kai, ko dai ki bari ki je gidan. In kin shiga bayin ta ki zuba mata a ban ɗakin ta." Amma saboda ujila sai zuciyar da ta bata shawarar ta aiwatar da ƙudurinta a yau ya rinjaye ta. Badariya ta kalli agogon hannunta sannan ta miƙe ta ce, "Faisal, ka tashi ka je masallaci, lokacin sallah yayi, bari in yi alwala." Ta miƙe hannu ta ɗauke butar da ke kusa da ƙafar Yafin Dazile. Ta ce, "Bari in fara alwalar sai in zuba maka wani." Faisal ya ce, "A'a, ni dai in fara saboda in samu jam'i." Yafin Dazile ta ce, "A'a, ka bar ta ta fara sai ka yi." Har ran Faisal ya ji daɗi, ta kula matarsa, a tunaninsa ta fara gane gaskiya ne. Sai ya ce, "Mama, yanzu zan yi in bata, kin ga ita ba masallaci za ta je ba." Ya karɓi butar daga hannun Badariya. Yafin Dazile ta miƙe da sauri ta ce, "Ba ga butoci nan a waje ba, dole sai da wannan za ka yi alwalar?" Ya shagwaɓa fuska ya ce, "A'a, sabo ne, ni da shi zan yi. Kaga buta saboda ƙyalli har ɗaukar ido take yi." Ta bincike a hannun shi da sauri tana faɗin bata da. Kamar an daki hannunta da ta binciki butar, murfin ya faɗi, ruwan da ke ciki ya zubar mata a zani da hannu. Wani haske ne kamar walƙiya ya ratsa ɗakin, dukkan su sai da suka razana. Ta saki butar a ƙasa ba shiri, Faisal da Badiya suka ja da baya da sauri. Komai Yafin Dazile ta tuna da ta kalli hannunta da zanin ta oho, ta zabura ta zura bayan ɗakinta da gudu. Cikin sauri ta cire kayan jikinta ta hau wanka. Faisal ya kalli Badariya da ta yi lakato tana kallon ikon Allah. Ya ce, "Me ke shirin faruwa?" Badariya ta ce, "Ka gani?" Ya ce, "Ke baki ga wani haske kamar walƙiya ba da butar nan ta faɗi?" Badariya ta ce, "Na gani." Faisal ya ajiyar zuciya sannan ya ce, "Mu je wurin Yado can mu yi alwalar, duk jikina ya yi sanyi." Suka fita. Bayan Faisal ya yi alwala ya fita, Yado da Antina Ja duk suka hallara da yadda gaba ɗaya jikin Badariya ya yi sanyi ba kamar yadda ta fita ba. Yadiko ta ce, "Ni fa na kasa haƙuri, wani abu ya faru ne da kika shiga na ganki ne duk wata iri?" Antina Ja ta ce, "Kamar kin shiga zuciyata, ni ma haka na lura." Badariya ta ce, "In ayi sha'ani kawai, abin ne da ɗaura kai, na rasa me na tsarewa Yafin Dizile. Ko me ta zuba a buta oho, da yake Allah ba azzalumin kowa bane." Faisal ya dage shi zai fara alwalar. Ta zo kwacewa shine butar ya faɗi. Kun san wani abin mamaki, wani haske ne ya ratso ɗakin kamar walƙiya. Sai da na ce muku ba zan shiga ba kuka matsa min. Antina ta girgiza kai sannan ta ce, "Kai mai hali baya fasa halinsa, amma Badariya dole ne ki shiga saboda darajar ta na uwar Faisal, tunda ta haife shi. Dole ne ki gaishe ta. Ba wai mun matsa miki ki shiga saboda wani abu bane. Ke duk tunda haka ya fara faruwa to da kin gaishe ta ki fito abinki." Ya duka da ta yi tagumi ta ce, "Kai ni wannan ƙiyayya da me ya kama? Ko kaɗan babu imani a zuciyar Zulai." A nan suka wuni, bayan la'asar da suka idar da sallah suka dasa hira. Baffa da Baffan Lagos tare suka shigo suka nufi sashen mahaifiyarsu domin su gaishe ta. Ganin su Badariya duk suka zauna, Baffan Lagos ya kalle ta tsaf sannan ya ce, "In ce ba wani matsala ko?"
Badariya ta sunkuyar da kanta ƙasa cike da kunya ta ce, "A'a, babu." Baffan Lagos ya ce, "To alhamdulillahi, dama haka nake son ji." Baffa ko zuciyar shi wasu ganin yadda Badariya ta yi kyau. Kullum addu'ar Allah ya kai ta inda ba za ta kaskanta ba, kuma cikin yardarsa ya amsa addu'arsa. Kamar daga sama suka ji wani irin ihu na tashin hankali, dukkansu suka zabura waje da gudu suna rage-ragen fita. Hatta Anti Naja da cikin haihuwa ko yau ko gobe ba da sansan da ta miƙe ba. Su Yafin da Azumi, Yafin da Salmai, hatta Yafin da Jummai da tunda ta dawo tana ɗaki sai da ta fito suka yi coko-coko a tsakar gida don gano inda ake jin ihun. Suka ji sautin daga ɓarayin Yafin da Zule ne. Suka ƙara zabura da suka shiga, banda Baffan Lagos da ya harɗa hannuwan shi a ƙirjin shi, ya jingina da garu yana lumshe ido, cike da takaici saboda wani irin tsanarta da yake jin ya mamaye ƙirjin shi, ya kuma rasa dalilin haka, ko ganin ta baya ƙaunar yi. Ga Yaduko ta hana shi sakinta. Ihun Yafin da Zule ya ƙi sassautawa, suka yi ƙundin bala suka faɗa ɗakin. Duk ta kikketa kayan jikinta tana zabura da zambarma. In ta yi wani irin ihu sai ta sa hannu a gabanta ta fisgo da ƙarfi ta ƙara kwarma ihu. Duk ta yi yage gabanta sai jini yake yi. Baffa baya da sauri saboda ba zai iya kallo ba. Yayin da Faisal ya ƙarasa kanta da sauri yana faɗin, "Mama, lafiya, me ya faru?" Ta fiske hannun shi a riƙe gam. Sannan ta saki ta ƙara yago gabanta, jinin ya feso baƙiƙirin da shi. Faisal ya ja da baya a firgice, ta ƙara yanka wani irin ihun. Faisal ya miƙe kamar zai yi kuka, ya kalli yadda kowa ya tsaya yana kallon ikon Allah. Ba wani mai niyyar taimakon shi ya ce, "Kun tsaya ba ku ce komai ba, ku taimake ni don Allah, ku zo mu kai ta asibiti." Jikin shi babu inda baya rawa. Baffan Lagos ya dafa bayan shi cikin rashin ƙarsashi ya ce, "Faisal, wannan abin da mahaifiyarka ke yi ba na asibiti ba ne, addu'a kawai take buƙata." Faisal ya riƙe Baffan Lagos da ƙarfi cikin tashin hankali ya ce, "Haba Baffa, kalle ta fa," yana nuna mashi Yafin da Zule da hannun shi. Sannan ya ci gaba, "Baffa, ka taimaka mu kai ta asibiti don Allah, kar ta mutu. Jini zuba yake yi a jikinta." Faisal ya sake shi da sauri ya isa inda Badariya ke tsaye ya riƙo hannunta ya ce, "Na san idan kowa bai taimaka min ba ke za ki taimake ni." Badariya ta kalli fuskar Faisal yadda yake sharara kuka gaba ɗaya ya fita hayyacin shi. Sai tausayin shi ya kama ta, ta ƙara riƙe hannun shi da ƙarfi, ta ja shi suka isa gaban Yafin da Zule. Ta cire hannu za ta taɓa ta, Baffan Lagos ya ce, "Ke Badariya, kada ki taɓa ta." Faisal ya ƙara fashewa da kuka sannan cikin muryar kukan ya ce, "Hafa Baffa, ka ƙi taimako na kuma ka hana a taimake ni. Dama abin da mama ke faɗi baka ƙaunarta da gas." Bai gama ƙarasawa ba ya ji saukar mari a fuskarsa. Yana ƙoƙarin lafta mashi wani marin, Badariya ta kare sa a fuskar ta marin ya sauka. Ta riƙe wurin da sauri saboda azaba. Yaduko ta ƙaraso wurin cikin ruɗani ta ce, "Dan me zaki shiga tsakiya? Baki da hankali ne?" Kuka ta ƙarfin Badariya, ba ta iya magana. Baffan Lagos ya ci gaba da kallon Faisal da ya yi turus a ƙasa kamar kayan wanki. Yafin Dazile ta ƙara kwarma ihu ta miƙe da gudu ta isa bayanta. Duk inda ta sa ruwa sai ta ji wani irin azabar zafi, har ƙwaƙwalwarta tana ihu da tsalle. Ta wanke jinin, wani ƙarin tashin hankali. Tana gama wankewa ta ga gabanta ya koma kamar ta ƙone. Ga wasu ɓula-ɓulan ƙuraje da ke zagaye da gefen wurin. Ta ƙwalalo ido saboda firgita, sannan a fili ta ɗauki hannu ta ɗaura a kai da ƙarfi ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku, shikenan tawa ta ƙare. Na tashi aiki, na yi shuka na girbe, wayyo Allah na, wayyo rayuwa, wayyo duniya, ya zaki yi min haka?" Hannunta na kai ta fito falon, ƙafarta a gwale kamar 'yar kaciya. Har lokacin ahalin gidan na tsaye kamar an dasa su. Faisal ya tashi da sauri ya riƙe ta ya zaunar a kujera. Tana ɗofana mazauninta ta tashi zambar. Miƙewar da ta yi wani ƙurji ya fashe. Ruwan na taɓa ta ta yi kamar an watsa mata garwashin wuta. Daga ita sai ƙaramin siket, ta ƙara kwarma wata firgitacciyar ƙara tana riƙe wurin, faɗi take, "Wayyo wuta, ku taimake ni." Baffa ya shigo ɗakin ya ce kowa ya koma ɗakin shi. Suka soma fita duk jikinsu a saɓule. Yafin dajin mai gaba ɗaya ta firgita ta fita hayyacinta. Tsoro ya gama cika mata zuciya saboda yadda ta ga Yafin Dazile ta koma. Daga Faisal sai Yaduko da Badariya da su Baffa suka rage a ɗakin. Baffa ya ce, "Hamma, mai zai hana mu kai ta asibiti domin tana jin jiki?" Baffan Lagos ya ce, "Ni ina ganin kamar ciwon nan ba na asibiti ba ne, ka lura da kyau kamar tsikarinta ake yi, ko zama ta kasa sai wani zabura take yi." Yaduko ta ce, "Baka tunanin ɗan Kano ba ne? Ka san yakan sa mutum ya yi kamar mahaukaci." Baffa ya ce, "Abin da za a yi, bari in ɗauki mashin in yi sauri in ɗauko Baffajo, shi zai fi mu sanin abin da za a yi tun da malami ne." Yaduko ta ce, "Ƙwarai, haka za a yi."
Ya fice da sauri, har lokacin gunjin kuka Yafin Dazile ke yi. Dukkansu sun yi jigum. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda.